Domin ka fi kowa sanin sirrinsa, kuma na tabbata zan ji bayani daga gare ka.
Ina ganin ki daina damun kanki akan sai kin ji abin da ba shi da daɗin saurare. Ahmad dai ya riga ya rasu. Abin da ya kamata kawai ki masa addu'a, ki tunanin yadda za ki canza sabuwar rayuwa.
Ko ma menene, ina so na ji. Don yanzu ba abin da nake buƙata sama da shi. Idan ko baka gaya min ba ko ka min musu, zan shiga cikin baƙin ciki marar iyaka. Kawai ka sanar da ni gaskiya.
Shikenan. Tun da kin takura sai kin ji, zan gaya miki.
Ina jin ka.
Wannan yarinyar sunanta Nabila. Kuma suna tare da Ahmad tun lokacin da ya karatu a jami'a. Sun yi wata irin soyayya wadda babu wanda bai yi tsammanin cewa za su yi aure ba tun a wannan lokacin. Jin labarin cewa ya yi aure shine isa wannan yarinya ta tashi hankalinsa. Shi kuma ya sa ya ɗauko ta ya rabuta da garin iyayenta da zummar zai samu mata aiki. Amma gaskiyar lamari ba zan ɓoye miki ba. Ya kama mata gida ne ya ajiye ta a ciki. Gaskiya a bar maganar nan haka ta isa.
A'a, wallahi tun da ka fara sai ka ci gaba. Kawai ka ci gaba. Idan ba haka ba, Allah ne kaɗai ya san abin da zan yi.
Asiya, me yasa kike da kafiya haka?
Wata kafiya. Ina so ne na san waye Ahmad don ban san shi ba na aure shi. Don haka yanzu ina buƙatar na san shi duk da cewa hakan ba zai min wani amfani ba.
Shikenan. Zan sanar miki.
Ina jin ka.
A nan ne ya kama mata gida. Suka dinga aikata masha'arsu. Ya mai da ita kamar yarinyarsa. Ko ma dai kawai in ce karuwarsa. Na yi iya yi na in hana Ahmad mu'amala da ita. Ina gaya masa cewar yanzu kana da aure. Ya ce kada in takura wa rayuwarsa. Saboda auren da ya yi da ke dama ba shi ke son ki ba. Haɗa ku aka yi, kuma mahaifinki ne ya masa tayi wanda ba zai iya janyewa ba. A haka ne suka zauna har sai da ta samu cikin wannan yarinyar da aka kawo miki. A wannan lokutan yana ta shirye-shiryen aurensu da shi da ita. Kuma waɗannan abubuwa suka faru har gashi shi kuma Allah ya masa rasuwa. Don ko waɗannan kuɗi da ya karɓa da cek ya karɓe su ne don a yi shirye-shiryen wannan maganar auren nasu da kuma wasu buƙatu nata.
Yanzu dama kuɗina da ya karɓa karuwa zai kaiwa? Amma ya ce zai yi kasuwanci?
Ki haƙuri. Ni ma ban so gaya miki ba. Don kin matsa ne sai kin ji. Ba san raina ni ma ne miki wannan bayanin ba. Ba daɗin ji ko kaɗan.
Amma Ahmad ya cuce ni. Allah ya isa tsakanina da shi.
A'a, kar ki haka. Addu'a za ki masa. Ya riga ya rasu.
Addu'a akan me? Wace irin addu'a zan masa? Bayan cin amana da cin mutuncin da ya min? Ai ba na masa fatan komai illa ya shiga wuta.
Ki haƙuri. Ai komai ya riga ya wuce.
Babu abin da ya wuce. Allah ya isa tsakanina da Ahmad kuma ba zan taɓa masa fatan rahama ba.
Sha sha sha. Kin kusa ban san inda ita take ba.
Sannu bawan Allah. Sannu. Yaya sunanka?
Yaya sunanka?
Kai nake tambaya, yaya sunanka?
Kai nake tambaya, yaya sunanka?
Malam, yaya sunanka?
Malam, yaya sunanka?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa, baba.
Yawwa. A'a, yaya yanke ko ya samu ya fara magana?
To gashi nan dai baba, idan ka tambaye shi abin dai da ka tambaye shi shi yake sake maimaitawa.
Allah sauke. Oh. Yaya sunanka?
Ya sunanka, bawan Allah?
Da kuma an rubuta cikin ɗaki.
To.
Sannu. Iko Allah. Kace yaya sunanka?
Kace yaya sunanka?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To, Allah ya sauke, sannu. Sai a hankali. To, sannu. Sha wannan.
Sha wannan.
Ka gani ko baba?
Sannu. Tunda ya fara sha ba komai sha Allah. Yawwa, to ƙara, ƙara sha. Ya, yawwa. Sha sosai, sha. Alhamdulillah. To, sannu, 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 sannu.
Sannu.
Sai sannu. Sai a hankali. Wai shin tukun ba mu Allah kai ina ne garinku?
Oho.
Ka gani ko anya baba wannan ku ba mahaukaci ba ne?
Ba hauka ba ne.
A hakan?
Buguwa ce. Kansa ya fa ba lafiya, kansa ya bugu sosai. Kawai dan yi sa a bai jini ba.
To Allah ya sa.
Lafiyarsa, da hankalinsa.
A hakan baba?
Eh.
Asiya. Me haka? Me faru kike zubar da kaya a nan haka a nan gurin haka?
Na tsani Ahmad, na tsani duk wani abin da yake danganci da shi.
Hasiya, me ke damun ki? Mutumin nan baya raye kuma kina yin wasu abubuwa wasu iri. Wannan ai bai dace ba. Hasiya, na ga wannan takalmi ne. Bai san shi ba. Wannan hula ce bata san Ahmad ba. Wannan album ne bai san shi ba. To me kuma abin tashin hankali a cikin wannan abun? Asiya, ya kamata dan Allah da Annabi ki samu kanki nutsuwa. Ki kwantar da kanki hankali. Me yayi zafi haka? Mutumin nan baya raye. Ko me yi miki? Mutum nawa ne suke laifi a duniyar nan? Shi guda nawa yake ke iwa? Da zaki ɗauki wannan abu ki sa shi a ranki miki zafi haka? Tsakani da Allah.
Na tsani Ahmad, Ahmad ya cuce ni.
Ni ban san wace irin cuta ya miki ba haka da kike masa wannan muguwar tsar mutumin da baya shi da rai. Haba dan Allah.
Ahmad ya cuce ni, ya cinye min kuɗi na. Na ringa bashi kuɗi na. Maimakon ya ci da kansa sai ya ɗauka ya kai wa karuwa. Ahmad ya cuce ni.
Yawa mai ya malam ɗin?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Mu je.
Me ya faru an ga duk kin firgita?
Mairo?
A'a.
Kin san wannan mutumin da suke tare da Buba?
Na san shi. Ran da ka tsince ki, ran aka tsince shi. Kuma da halama akwai wadda suke neman rayuwarsa.
To shikenan. Mu koma gida.
Ina? Mun fasa idda za mu je ne?
Oh, mu je can ɗin.
Zo mu tafi.
Hasiya.
Ahmad, kai ne ka dawo?
Ni ne da dawo gida.
Bayan an ce da ni ka mutu.
Duk abubuwan da suka faru sun faru ne a dalilin kin tsayawa ki saurari uzurina.
Ahmad, me zan saurara daga gare ka? Babu wani abu da zaka gaya min bayan wanda na sani. To kada ka yi tunanin daɗin bakinka zai sa in sake amincewa da kai. Don haka ka ɓace min daga gani.
Hasiya, ne kike kora?
Na kore ka ɗin. Ahmad, ka sani yanzu ni ba mallakinka ba ce, don na riga na yi aure. Wanda zai samar min farin ciki, ba kamar kai da ka sani a cikin baƙin ciki ba.
Kika yi aure akan aure na? Ba tare da kin tsaya kin saurari uzurina ba. Ba tare da kin san abin da aka aikata a kaina ba. Inda kin san abin da aka aikata ma, da kin yi nadamar rabuwa da ni.
Ahmad, ka bace min daga gani. Ko kuma ne maka ihun ɓarawo yanzun nan.
To shikenan. Tunda kika ce haka, zan yanke hukuncin da na ga dama. Zan kashe ki in ya so.
Hasiya, wai sai kashe ki? Me yake faruwa ne? Hasiya. Me haka, me yake faruwa ne? Ki mun bayani mana, menene haka? Yaya a wannan daren haka kurin zaki ringa nema ki tashi hankalinki? Idan an yi mummunan mafarki, ba ihu ake kuka ba Hasiya. Addu'a ake yi. Ki gaya min menene dan Allah dan Annabi, ki gane fa kina fa tare da ni, ba abin da zai faru da ki.
Yanzu ba gashi ina tare da kai ba kuma yazo zai kashe ni.
Waye zo zai kashe ki?
Nabila, na fuskanci tun haɗuwanki da bawan Allah nan, kina ta faman rusa kuka. Ko dai kin san shi ne?
Ban san shi ba.
In baki san shi ba, ya aka kike kuka?
Ba komai.
To ai ni bai kamata a ce ki ɓoye min ba. Saboda kin ga na gaya miki tsinto shi aka yi kamar yadda aka tsinto ki.
Mero, abin da ya sa ni kuka ni duk ba wannan bane ba. Ranar da abin nan ya faru, ranar da aka mana fashi. An yi wa mutane da yawa fashi irina. Wasu daga cikinmu sun rasa ransu, wasu sun rasa hankalinsu, wasu sun rasa dukiyoyinsu. Amma wallahi tallahi shi kaɗai na fi tausayawa.
Labila, insha Allah komai zai wuce kamar ma ba a yi ba.
Mero, wani lokaci ne wanda zai zo?
Akwai lokaci.
Ki duba fa ki gani, na rasa kowa, ba ni da kowa, ba na cikin dangina. Yanzu ta yaya zan tarar da ahalina?
Labila, insha Allahu za ku koma daga ke hashi ne muku fatan alkhairi kowannen ku ya mai da si cikin danginsa lafiya.
Amin, na gode.
Labila, kin ga Labila, mu kwanta, kin ga dare yayi saboda Umma ta shigo.
Mero, na gode, amma kawai ki kwanta, ba zan iya kwanciya ba.
Akan me?
Ki kwanta kawai. Na gode.
Kin ga Labila, haƙuri zaki, ki mu kwanta.
Shikenan to, ki kwanta zan kwanta.
Amma ya kamata Ki dinga sanar da ni halin da yake ciki don na san da zan bullo al'amarin. Saboda wannan barin damuwar za ta ji ta zama wani abu, kin ga bai kamata ba, ba gaira ba dalili ana so na kalau.
Ba na cikin wata damuwa bayan wannan mafarke-mafarken da nake yi. Kuma ni na rasa dalili, sai yanzu ne hakan yake faruwa.
Ina ganin kina yin sakaci da addu'a ne. Da kina yi masa addu'a da haka ba ta dinga faruwa ba.
Addu'a? Wa zan wa addu'a? Ai kai ma ka san ba zan masa ba.
Ai na ga kamar har yanzu akwai ragowar sansa a cikin zuciyarki, shi sa na faɗi haka.
Eh, har yanzu ina son sa. Saboda soyayyar Ahmad ta min taban da ba zai taɓa gogewa ba a cikin zuciyata. Kai ma ka san da ba don rashinsa ba, ba za ka taɓa samun damar aure na ba.
Asiya, me kawo bakan magana kuma cikin wannan zancen?
Ka yi haƙuri. Yau tun da na tashi haka nake jin kaina.
Amma bai dace ki bani wannan amsar ba, gaskiya, dan na gaya miki haka.
Kai fa ka tambaye ni ko har yanzu ina jin son Ahmad a zuciyata. Na ce maka eh haka ne. Saboda ina son sa har yanzu, kamar yadda ina ƙin sa kuma. Saboda har yanzu ina jin son sa, kuma ƙiyayyarsa ma tana nan a cikin zuciyata. Kowanne yana nan a mahallinsa.
Haka abin yake?
Ƙwarai da gaske haka yake. Kaga, don Allah a bar wannan magana. Kawai bari in je in ɗauko maka abin da kake buƙata.